A safiyar jiya Asabar 17 ga watan Disamban wannan shekara, ɗan takarar gwamnan jihar Bauchi a ƙarƙashin tutar jam'iyyar NNPP, Sanata Halliru Dauda Jika Dokajin Bauchi, ya ziyarci ƙananan hukumomi guda uku da suka haɗa da Dass, Tafawa Balewa da Bogoro. Ɗan takarar gwamnan ya kai ziyara waɗannan ƙananan hukumomi guda uku ne don buɗe ofisoshin jam'iyyarsa ta NNPP da magoya bayansa na wannan yanki suka buɗe masa don ba da tasu irin gudunmawa kan tafiyarsa don ganin an kai ga nasara. Yayin da ɗan takarar gwamnan ya fara da ƙaramar hukumar Bogoro, inda shugaban jam'iyyar NNPP na ƙaramar hukumar Alhaji Hassan tare da sauran shugabannin jam'iyyar da kuma ɗumbin al'ummar Bogoro suka tarbe shi hannu biyu tare da nuna masa farin cikin su game da wannan ziyara da ya kawo musu. Daga nan nan shi ma Honorable Philip, ɗan takarar majalisar jiha, da Honorable Kuni S Kuni, ɗan takarar majalisar tarayya, suka yi jawabi, sai kuma wakilin Lawal Yahaya Gumau, sanatan Bauchi ta Kudu, Alhaji Baba Sarkin Fawa, ya yi nasa jawabi a madadin Sanata Lawal Yahaya Gumau. Bayan jawabin wakilin sanatan, sai aka mika abin magana wa shugaban jam'iyyar NNPP na jihar Bauchi, Alhaji Sani Shehu Sanin Malam, ya yi jawabinsa, inda a nan take ya karɓi masu sauya sheka daga jam'iyyu mabambanta kimanin mutum 15,300, inda a nan take ya sanya musu jar hula tare da marabtarsu zuwa jam'iyyar adalci ta NNPP. Daga nan ɗan takarar da tawagar tasa suka miƙe kai tsaye zuwa garin Bununu, nan ma duk dan buɗe ofishin jam'iyyar. A yayin buɗe ofishin da ke Bununu, shugaban mata na Bununu mai suna Mrs. Ketura ta taho tare da wakilan masu sauya sheka kimanin mutum 14,000. Kana shi ma shugaban masu sauya shekar na Bununu, Lomar Lambar, ya yi jawabi tare da nuna matsayarsu da kuma dalilin da ya sa suka sauya sheka. Nan take su ma shugaban jam'iyyar NNPP na jiha, Alhaji Sani Shehu Sanin Malam, ya karɓe su hannu biyu zuwa jam'iyyar ta NNPP. Bayan an kammala buɗe ofishin yaƙin neman zaɓen da ke garin Bununu, sai ɗan takarar ya kai ziyara wa hakimin Bula, Alhaji Musa Sale, don neman tabarraki a matsayinsa na uba ga al'umman yankin. Daga nan kuma ɗan takarar gwamnan ya miƙe kai tsaye zuwa ƙaramar hukumar Dass don ci gaba da buɗe ofishin jam'iyyar ta NNPP tare da karɓar masu sauya sheƙa kamar yadda ya yi a baya. Nan kuma ɗan takarar gwamnan ya karɓi masu sauya sheƙa kimanin mutum 16,000 wanda Alhaji Abubakar ɗan Malikin Tudun ya jagoranta. Kana su ma Alhaji Sani Shehu Sanin Malam ya karɓe su. Bayan kammala buɗe ofishin tare da karɓar masu sauya shekar, ɗan takarar gwamnan Sanata Halliru Dauda Jika sai ya wuce zuwa fadan mai martaba Sarkin Dass, Alhaji Uthman Bilyaminu Uthman, domin neman tafarraki da addu'o'in mai martaba Sarkin Dass a matsayinsa na uban ƙasa. Ɗan takarar gwamnan ya ziyarci ƙaramar hukumar Tafawa Balewa, inda a nan ma ya karɓi masu sauya sheka kimanin mutum 13,200 wanda Bulus Lambar ya jagoranci masu sauya shekar na garin Tafawa Balewa. Shi kuma Alhaji Sani Shehu, shugaban jam'iyyar NNPP, ya karɓe su. A yayin da shugaban jam'iyyar NNPP yake jawabi, sai nan take wani matashi ya yi wa Dokajin Bauchi kyautar mota don a ci gaba da gwagwarmaya na yaƙin neman zaɓen ɗan takarar gwamnan Sanata Halliru Dauda Jika. A yayin da shi ɗan takarar gwamnan jihar Bauchi a ƙarƙashin tutar jam'iyyar NNPP, Sanata Halliru Dauda Jika Dokajin Bauchi, yake miƙa saƙon godiyarsa ga waɗannan ƙananan hukumomi guda uku, ya nuna matuƙar farin cikinsa na irin wannan gagarumin dandazo da al'ummar yankin Dass, Tafawa Balewa, Bogoro suke nuna masa na goyon bayansa. Kana ya ƙara da cewa da izinin Allah ba za su yi da na sanin wannan goyon baya da suke nuna masa ba, kuma insha Allahu sai ya cire musu kitse a cikin wuta. Akan hanyar ɗan takarar gwamnan na dawowa gida, ya buɗe ofishin jam'iyyar NNPP a garin Mararraban Liman Katagum, inda daga nan ne ya miƙe kai tsaye zuwa gidansa da ke GRA a nan cikin garin Bauchi. Bayan isowarsa gida, nan take ya tsaya gaisa da mabiyansa tare da ɗumbin masoya, kana ya musu godiya da gaisuwan bangajiya da kuma fatan Allah ya mai da kowa gida lafiya. Amin.
Gaba dai gaba manya.